Ya ku bayin Allah, dogaro ga Allah bai hana mutum ya riƙe kuma sababi. An yi horo da mutum ya dogara ga Allah, mai da al'amarinsa zuwa ga Allah. Wannan bai hana mutum ya riƙi sababi. Mutum ba zai ji an ce an ka dogara ga Allah ba sai ya koma ya kwancin shi. Irin halin da jama'an mu ta samu kanta ciki, hali na zaman kara zube. In kai magana sai a ce ai Allah na nan, ai Allah shi ya ce ka riƙi asbab. Dalilin samun arziki shine nema, sai ka tashi ka biɗa. In ka zanna gida baka biɗa ba, to baka riƙi dalili ba, kuma za ka tabbata da baƙin talaucin da zai sha makai. Dole sai ka tashi ka biɗa. Mai noma ya yi noma, mai kiyo ya yi kiyo, mai wani kasuwanci ya ta yi. Duk wata hanya da ka san ana samun arziki ta wannan hanyar wanda shari'a ta halatta maka, ka bi nan ka ka samu. Sai dai ka kiyaye wajen biɗa halalinka, ka kiyaye kuma haram, don shi kuma shaidan yana nan. Lokacin da za ka tashi ka yi ƙwazon nemo halal, shi kuma shaidan zai zo ya shiga ya fita ya yi tsaye ya tabbatar da baka ci halalin kaɗai ba, sai ka haɗa da haram. Kai kuma sai ka yaƙe shi, ku yi ja in ja, ka yi tsaye da neman taimakon Allah. Allah ya tabbatar da kai akan neman halalinka, kuma ka nemi halal ɗin Allah zai baka. Mutum ba zai samu lafiya ba sai ya yi riko da dalilan samun lafiya. Ai ko wanda ya san abin da ke cutarwa ya ta ya kutsa ma abin, kuma ya ce ya dogara ga Allah, ai Allah ka ba da lafiya. Kaga ya jawo ma kanshi rashin lafiya, bai nemi ya samu lafiya ba. Duk sanda ka ji an ce abu kaza na cutarwa, ka ka afka mishi, kuma ka ce ka dogara ga Allah. A'a, yanzu kai abin da kake tunani son ka kai ka gwada Allah ka gani yana kare ka ko bai kare ka. To yadda kake tsammanin shi sai ya ɗauke ka haka nan, sai ya baka haka, sai ka ka kutsa ma abin da zai jawo ma rashin lafiya, kuma ka kamu da rashin lafiya, saboda baka riƙi dalilin zaman lafiya, abin nan ka samu lafiya ga jikinka da hankalinka ba. Shi yasa da yawa zaka ga mutane sun kutsa ma abin da suka san yana da illa, kuma sabon Allah na. In kai magana sai ya ce to taimake ni da addu'a, Allah ya raba ni da shi. Walakin inna Allah la ya'muru bil fasha, Allah bai ce kai ba, kai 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 ka tai kasa kanka. Shi yasa mai hadare ce mi wala yaqulu hatta ya hadini Allah. Ko shi duk wanda ya kutsa ma aikin sabo ba zai ce sai radda Allah ya shirye shi ni ba. Fa innahu min alamati shiqai, don alamar dan wuta kake, alamar zaka yi rashin arziki gaban Allah, zaka tashi zero. Wal khizlani, da tabewa, wa tamsul basirata, da shafewar basira, takwali haki. Shi yasa ai in Allah bai umurce ka kai abin da zai jawo maka musiba da bala'i ba, bai ma umurta ka kai wannan, bai yi ba. To don me ka ka shiga ciki kuma ka ce wai ya hishe ka? Duk abin da zai taba maka lafiyarka da hankalinka, ya kai bawan Allah, Allah ya haramta mashi. Da za ka ga ana ta jayayya akan shin sigari halal ne, shan taba. A ce a to shan ki banza, barin ki banza. Su kuma mata kenan, shan ki yafi shan takaicin banza. Sai su kutsa ɗaya su yi ta shan taba gari. To ka dibi bakunan su ka gani, haka nan aka haye su. Gyaruwa ne bakunan ka yi ko lalacewa? Fatan jikin su ka diba ka ga labu-labun nan da take yi, haka nan an ka yi su. Su suka kutsa ma abin su, ba wanda ya sa su. Shi yasa sai lalacewa ta taho, tun da daman kai lalacewa haka son kai. Haka masu shan sigari, in ya kama sigari ya ta yi har a ce ta huda shi, in ya zo ga sahu aka yi sujada baka iya haɗe, baka iya jan numfashi, dole sai ka riƙe numfashinka. In an samu limami mai tsawon tasbihi kuma ka shiga uku, dole ka saki haka nan ka ja ƙaurin sigari. Kuma.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hane mu da amfani da duk abin da ke iya cutar da ɗan adam masallaci. Annabi ya ce duk abin da ke cutar da mutum yana cutar da mala'iku. Warin duk da ke cutar da mutum yana cutar da mala'ika. Shi yasa maka ga aka ce wanda ya ci tafarnuwa kan ma ya taho ya zanna gida. Wanda ya ci ɗanyar tafarnuwa ya zanna gida, kai ya zo masallaci, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ci albasa ya zanna gida. Annabi ya ce don wannan warin yana cutar da al'umma, abin da ke cutar da mutum yana cutar da mala'ika. Amma kuma ka kutsa ka te kana ta shan sigari, ka sha, ka sha, ta huda ka har jikinka ya ga alama nan kana ta tari, ta yi illa. Kuma an yi magana ce a to ai akwai nasi, babu nasi, ga nasi nan, ga ta tana cuta maka, ga ta ta yi ma illa ga lahiya, kuma za ta nakasa ma tunani. Kuma shi wanda ya yi maka ita kuma ya faɗa maka cewa ba a shanta, ka kiyaye, in kana shanta ga abin da zai same ka. Duk wannan bai ishe ka ba? Da sauran jarabobin da muka jarabe kanmu da su na sabon Allah, duk wannan sai mun riƙe dalilai na mu bar su, tunda an ce a bari, a bari, a nisance su, sai Allah ya kare ka. Wanda ya ƙi noma yana awo, ko haka Bahaushe ce, zai yi awo. To yan kuma abinci ya yi tsada, kuma wa zai sha tsada abinci? Shi da ya yi fa, shi ma sai ya kare wani abu, samu kariya. Ba wai Allah bai iya azuta, bai iya baka abinci, bai na iya baka, amma dai tashi ka tai ka biɗa, ka riƙi dalili. Shi yasa wani zaka ga ya zanna garin su yayi ta biɗa, ce Bahaushe sana'a goma maganin mai gasa, ya yi wa ya yi wa bai samu ba. Da duk ya tsaya yayi nazari ya ce kai, Allah ce inna ardi wasi'atan, ƙasa ta lilwantatta ta, ku shiga kawai, fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Ya tashi ya naɗa kaya ne, ina kai zanna wajen biɗa, ina neman addu'a Allah ya kai ka lafiya, sai ya hita. Yana yi kila arzikin nashi na can bakin ruwa, sai ya kai Lagos. Da zai shekara 100 nan ya bai arziki bai samu, sai ya zo can. Don haka Allah ya kaddara sai tashi ya yi can, da zuwa sai ya rungumo ya dawo. Ce a turin baro ya kai, to nan in yayi turin baro yana samu, amma can kaga da aka yi can, ga can ya samu. Kuma ya zo da komi kuka iya cewa ku ce ya dai sa ya ta ya riƙi dalili, kuma Allah ya azurta shi. Shi ake nema, ya ku bayin Allah. Kada mu ɗauki tawakkali mu bashi wata fasara wadda ba shi ake nufi ba. Mutum ya dawo ya zaman ni ne, ba shi sawa, ba shi hesuwa, kuma son ya kai sai ya yi kuɗi kamar wani. Shi kuma wanan nan da kake gani ba hozan ne yake ba, tsaye yake. Don haka mu tashi ya ku bayin Allah, mu riƙe dalilai na dukkan rayuwarmu. Duk abin da kuke gani, ihfazullaha ya hafazka, kiyaye Allah, Allah ya kiyaye ka. Duk abin da aka shata na rayuwa, sai an yi kaza, a kai ka kaza, ai yi ƙoƙari ka riƙa, ka nemi taimakon Allah, sai Allah ya baka. Allah ya taimake mu. Hadithul qudusi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi na cewa daga cikin bayina akwai wanda talauci ke gyara shi, talauci shi zai gyara al'amari ne. Da zan azurta shi, da arzikin nan ya halaka shi. Kuma daga cikin bayina akwai wanda shi ko wadata ke gyara shi, da zan talauta shi da ya halaka, da talaucin da ya halaka shi. Duk waɗannan nasoshi sai mu riƙe su. Duk abin da ka gani ka dogara ga Allah. Kai dai abin da aka ce ka tashi, ka yi riko da asbab, ka riƙe dalilai. Allah shi ba mu ikon tashi tsaye da riƙawa. Yanzu ba gashi nan muna kukan rashin tsaro ba? Kana kiran babu tsaro ga ƙasa, kai gidanka mi ka yi? Yanzu zuwa aka yi a ɗaga helon ka, a ɗaga katifa ka, babu ko yuƙa. Wa kake so ya zo ya tsare ka? Eh? Kuma a zo ga gida a yi maka wulaƙanci, a kwashe dukiyarka, a yi zina da matarka, a wulaƙanta ka gaba gare su, a kashe ka, kuma a ɗauki dukiya a yi gaba. Kai kata komi babu. Me kake son ka tai ka ce ma Allah? Sai na dogara ne gare ka, ka bari aka yi ma wanga wulaƙanci. Addini na ɗauka wulaƙanci ne? Ka mance da cewa an kai ayi tattali.
Tattali kuma na kowane irin makami. To babu jiran ka kai wani ya zo ya kare ka, wani ya kwana bakin garkar ka tsaye da makami, kai ko kana ta hansari da kai da iyalinka, kuma kai ma an ce kai tattalin. Da yawan mu haka muke yanzu. Da wuya ka ka daga katifa mutum ka iske shi da wata zandame mai yuka. Wani man ya tashi kwana gaba ɗaya ka kwana ta hansari, ya hana ma makwabta har har. Baka tunanin komai na iya faruwa, komai na iya faruwa. A matsayinka na musulmi, ko babu komi, kalmar musuluncin da kai riƙa, sai Allah ya jarabce ka a gani da gaske kake yi. To duk abin da kuka sani na makami, in kuna neman asirin zaman lafiya shine ka mallaki abin kare kanka. Ko waɗannan ƙasashen da kuka ji ana ce musu super powers, me yasa ake shakkan su? Ba makami ba, makami ya gare su. To asirin azanna lafiya shine ka riƙe makami, shi ya asbab din, shi ya dalilin da zaka riƙa Allah ya baka zaman lafiya. Ka ɗauki matakin kariyar kai, to sai Allah ya kawo nashi gudunmawa, sai ka ga an zanna lafiya lau, ana ta shakkaka inda ka shigo ana ranka yadi ba shi wuri ya wuce, saboda an san ba ka ji wani ya ce namijin tsaye na ba kwance yake ba. A'a, dama haka an ka ce mu zama ya ku bayan Allah. Da yawan mu zaka zo ka ga dan abu dan kaɗan ya riga ya isa ya barka ta shiya ta da hankali, kowa ya hauka wa ne baza da gudu. Dan mutum biyu da sanduna sai su zo su kore mutanen gari. Cin ga sunan sun taho da ta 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 sai kowa ya hauka ne ta gudu. Ah, to ina musulunci yake haka? Rugum an kai garin Madina fa, rugum, kowa ya zare makami ne ya hito a guje, za a yi ɗauki ba daɗi. Ko da suka taho, manzon Allah yana dawowa, ya ce ku koma, na ta na dibo ba komi na ba. Shirye suke. Mu kuma shikenan muna ta mu ci mu sha kwancin mu, mu yi ta hanzari, in aka zo mu tashi mu baza da gudu, a ban mata da ɗiya nan a kakkashe. Ga mutum an ɗauke shi kasa da kasa an ɗau hwara an wuce, kuma ya tai ɗauko waya ka a tai da kai, sai a ɗauko waya abubuwa ce mun kame shi yana ga hannunmu, sai kun kawo miliyan 10, kuma sai a haɗa miliyan 10 a tai a basu. To yaushe za a bauga ta'addanci? Yaushe za a bari? Ana jiran jami'an tsaro sai sun tashi sun kare mutane. Kai, kowa ya tashi ya kare gida ne. Ku tashi ku nemi kariya ga kawunanku. Kowa ya bi abin da zai kare kanshi, sai Allah ya kawo gudunmawa. Amma in mun shekara muna zanne ana haka, ga 'yan neman sabo nan, sai ka rasa ta inda za ka ɗauko, kuma ana tattar da hannu. La ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhawunna 'anil munkari aw la yushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lakum. Ba haka annabi ce ba? Ba mu bari ba, muna nan muna yi. Sabon masu yi ba su bari ba, kuma suna nan suna abin su, suna cin karensu ba babbaka. Yau in ma ka tashi za ka yi nasiha ka ce a baka za a baka za, sai su yi ƙungiyoyi su zo su yaƙe ka. Kuma jiran aka yi taimakon Allah ya kawo ya taho na kariya ya kare mu, ya kare mu, mu ci gaba da sabo. Ya ku bayan Allah, wallahi sai mun sa wannan tunani cikin tunaninmu, mu kai mu komo, mu kai mu komo. Iyaka a yada maka, ka koma gida ka yi nazari. Waɗannan maganganu da ni, koma ka yi nazarin su ka gani yaya kake. Kana riko da asbab, kana riko da dalilai kafin taimakon Allah ya taho maka, ko kai ma haka ɗaya kai zanne kan babu bin umarnin Allah? Wanda an ka ce ka dogara ga Allah, haka nan an ka ce kuma ka riƙe dalili. Yi kaza Allah ya kaza, yi kaza Allah ya ma kaza. Kuma ka kiyaye cikin aqidar ka, kakka ɗauka abin nan da kai shi ya baka kariya, ba shi na ba, Allah na ya baka kariya. Don Allah ya baka wancan umarnin. Ce oh ai wallahi da ka gani nan jarumi nake ba ne ina ai ba a farma a kwashe lahiya. A'a, kai da ya tsaya halitta ka an kai duk abin da zai taho gare ka da sanin Allah. In ya kaddara abu ya gama da kai, wallahi babu wani cika baki, kai tsaye kana wucewa, tuntuɓe sai kai ka faɗi, shikenan a shafa ka ta yakka. To haka yana da kyau ya ku bayan Allah mu riƙe dalilai kuma mu yi tsaye. Masu neman masu karatu su te su yi karatu. In aka yi karatu, mun saba in aka tai aka yi karatun boko, Sai mu hito da takardunmu mu yi ta biɗa aiki ko? To ko biɗa aikin ma ai dalili na. Wani sai ya hito ya zanna ɗaya. Ya ba kwamishina takardu ne, yanzu jiran ɗaya ka yake hito. A rabawa za ka yi ko ina, kai ta aikawa kamar mahaukaci. Duk inda ta faɗo, inda Allah ya kaddara a samu, sai a samu. Ba ta ɗaya ka ya zanna ba, a zanna ba ce shekara ta kaza da ƙari digiri ban da aiki. Ka nema. To kuma kakka zanna haka. Shi kuma akwai ayyuka na hannu waɗanda muka gada muna yi tsakaninmu, transaction a yi a samu kuɗi. Yi ƙoƙari ka koyi ko uku ko huɗu kai ta yi. Ba ku ji ana hira da mutane ba Faransa, gidan rediyon Faransa. Suna hira da matasan da suke da ƙirƙire-ƙirƙire, cewa ne an iske ya ƙirƙiro wata na'ura mai kaza, wani ya ƙirƙire wani manhaja kaza, wani ya ƙirƙire wani ɗan injimi kaza yana kaza. To hanyoyin samun abinci na a rayu. In kai tsaye kace sai nan, in ba nan Allah ya aza arzikinka ba za ka wahala. Allah ya mana hikimomi da yawa ya ku bayin Allah. Shi a taimakon da Allah ya wa musulunci da musulmi. Fikira. Ka yi tunani, ka ƙirƙiro hanyar za ka bi ka rayu cikin sauƙi, ka bauta ma Allah. Kar ku zanna haka nan. Wanda ya iya noma ya te zuwa noma, wanda ya iya kiwo ya te ya kiwo, mai wata sana'a, wanda ya iya wata sana'a ya te. Mu zan dai muna shagalce da biɗa, kuma Allah ya kama muna, mu riƙe addinin mu kuma hannu biyu. In muka yi haka za mu buwayi kowa duniya. Musulunci bai tafiya da jima kwance. Allah shi mana magani, Allah shi taimake mu. Daga ƙarshe akwai wata ƙungiya ta malaman manyan makarantu da kuma likitoci na wannan garin na Yabo. Allah mun gode maka. An fara samun haɗin kai ko? Dole sai kun hidda komi, wallahi kun dawo kun haɗa kanku sannan ku ci gaba. Ku aje komi, ku aje siyasa, ku aje bambancin gida da ni ɗan gidan wani na, ku haɗa kanku. In siyasa ta zo kuna kuma rabu ma da gangan ɗin, a raba, kai tai can ka ɗebo, kai tai can ka ɗebo, kawo don mu zo mu ga mai tsakiya a amfana. Haka ake yi. Ba a yi ta ƙiyayya ana kashin juna, ana mai da juna baya ba. Wannan ba ci gaba na ba, koma baya na. Kuma kar ku yi tsammanin za ku samu taimakon Allah ga haka da waɗannan manufofi na cuta ma junanku. Wallahi ba za ku samu taimakon Allah ba. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah na cikin taimakon bawa matuƙar bawa ya dage cikin taimaka ma ɗan uwansa. Amma da zarar kuka cusa ma kanku ƙiyayya da gaba ta banza da yohi, wallahi arna za su samu sa'a, maƙiyanku za su samu nasara a kanku, kuma ko ina ba ku zuwa. Waɗannan bayin Allah sun gama kansu. Malaman manyan makarantu na gaba da sakandare ko da kuma likitocinmu na Yabo, yaranmu da suka karanci aikin likitanci sun game kai. Ga wani alkhairi nan za su kawo Asabar da Lahadi insha Allah. Sun yi mana gayyan likitoci fiye da 40, kuma duk Yabo za su taho. Za su taho asibitin nan na daji, General Hospital. Nan za su taho gobe in Allah ya kai mu da jibi. Kuma ba a keɓe kowa ba, babu bambancin gida, babu bambancin siyasa, babu bambancin jinsi, babu wani kaza na ko ƙarami ne ko babba, ko daga ƙauye kake ko daga birni. Kowa ya tasamma asibitin nan, duk wanda adda matsala. Kyauta za a yi aiki, a ba da magani kyauta. Musamman abin da ya shafi masu matsalar ido da masu matsalar kunne. Kai suka ce da general check-up na lafiya da general surgery, tiyata kowace iri za su yi, kuma kyauta za a yi, ya kai bawan Allah. A ƙare, idan tiyata suka ga babbata ta buwaya, za su yi referring ɗinka zuwa UDUTH. Amma dai wannan da za a yi asibiti da Lahadi, gayyata sun ka yo, sun ce likitocin nan sun kai kusan 40 waɗanda za su taho. Duk za su yi attending ɗin kowa, duk wanda ya zo. Haka an ce a sanashe ku, ana kira gare ku, duk wanda adda matsala na rashin lafiya da mai son a taya binciken lahiyar shi. Bai san matsayi ne ba, bai san wanda yake ba. Amma dai banda twakare twakare. Wani abu ana zanne lahiya, gara zanne lahiya. Ka ta yanka aza ka hanka ya ka ce akwai kaza, shikenan. Shikenan an buɗa maka babin lalacewa. To mai son ma a yi mai bincike ya ta yi, za a yi mai bincike gaba ɗai. Wanda adda ciwo kuma za a bashi magani kyauta, a yi bayani a baka magani kyauta na ciwonka. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah muna roƙonka, Allah ka yawaita mana irin waɗannan bayinka. Ka haɗa kan mutanen yankinmu baki ɗaya da sauran yankunan musulmi. Allah ka kawo mana ci gaba mai amfani. Allah ka haɗa kawunanmu.
Allah ka jaye mana duk abin da zai kawo mana rarraba, Allah ka shiga tsakaninmu da shi. Akwai wata muhimmiyar sanarwa. Akwai wani bawan Allah da ya zanna garin nan. Kun san Baba ko? Wanda muke ce ma Baba Science Yabo, eh, principal Baba ka tafi da sarkin aiki. Baba lokaci yayi na ritaya, ya kuma ya ritaya. Ya ce in roƙa mishi ku ku yafe masa, sannan yana neman addu'a gare ku, ku taimaka masa da addu'a. To kaga shi mallamin makaranta da kake ganin shi nan, amfanin shi yawa gare. Sannan da yawa ɗalibai ba su ganin ranar mallami sai radda Allah ya sa suka zama wani abu. Da yawa abin da suka ɗauka mallami cutarsu ya kai, ya ba mu kashi wuri kaza, an tare mu wuri kaza, an yi kaza. A rayuwarka ta yaka tattali ka zama wani abu gaba, ka zama mai amfani. To kuma wasu da yawa sun samu amfanin, sun zama ɗin, kuma suna nan suna komawa suna godiya. To haka idan akwai wani wanda yake gani ya cuta mishi, don Allah ya yafe mishi. Sannan kuma mu taimake shi da addu'a, Allah ya wa sauran rayuwa albarka, da shi da sauran 'yan uwanmu waɗanda suka yi ritaya daga aiki. Allah muna roƙonka, Allah ka ƙara albarka cikin rayuwarsu. Allah ka buɗa musu hanyoyin samun rayuwa mai sauƙi ya Allah, kuma ka biya su ladan ayyukan da suka yi, ka yafe musu kurakuransu.
Ko sabon principal na aka mallan cika sabo.
Ai ta ni yayi, Allah ya taimaka. To in muka wa Baba addu'a, Allah ya yafe mishi, Allah ya sanya albarka ga sauran rayuwarsa. To sai kuma wanda ya gadi Baba, shi kuma Mallam Cikan Sardauna, Alhaji Cikan Sardauna, shi an ka ba Science Yabo yanzu ko? To sai mu yi mishi roƙon Allah ya kama mishi shi ko. Allah muna roƙonka, Allah ka kama mishi, Allah ka kaba shi da dabararsa. Ya Allah, yadda ka taimaka mu magabatansa suka yi suka kwashe lafiya, shi ma Allah muna roƙon taimakon ka zuwa gare shi ya Allah. Wannan makaranta, irin tasiri da girman da ta yi, da irin sunan da ta yi na karatu da jajircewa da cin jarabawa, Allah muna roƙonka wannan ka tsare mata wannan matsayi ya Allah, ƙarƙashin jagorancin wannan shugaba da an ka naɗa ya Allah. Allah ka taimake su, Allah ka ba su ikon jajircewa da tsayawa akan gaskiya. Allah kuma ka ba su ladan ayyukan su, ka yafe musu kurakuransu. Duk dan adam dan tara na bai cika goma ba, ta yi nan ayi daidai, nan ayi kure. To duk inda sun kai kurakurai, Allah muna roƙonka, Allah ka yafe musu. Inda suka yi daidai kuma, Allah ka tabbatar musu da lada. Allah ka karfafe mu, ka ba mu ikon haɗin kanmu ya Allah baki ɗaya, kuma ka taimaka mana ga dukkan rayuwarmu. Allah ka sa albarka ga rayuwarmu baki ɗaya. Uwayenmu da suka rasu, Allah ka gafarta musu. Malamanmu da suka rasu, Allah ka gafarta musu. Kakanninmu da sauran ainihin malaman malamanmu, Allah muna roƙon gafara zuwa gare su, Allah ka gafarta musu. Duk wanda ya mutu da imani cikin musulmi tun daga zamanin Annabi Adamu har zuwa yau, Allah muna roƙonka, Allah ka mai rahama, Allah ka gafarta mai, Allah ka kai haske cikin kabari ne. Musamman waɗanda suka yi tsaye wajen ganin kahuwar sunna a wannan gari, waɗanda suka gyara mana masallacinmu, da waɗanda suka yi tsaye wajen taimaka mana ga makarantunmu, da waɗanda annan tsaye suna cikin taimakawa ganin dai sai an ci gaba da da'awa ta sunna, kowa ya fahimci addini. Allah muna roƙonka, waɗannan bayinka, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka saka musu da alkhairi. Ya Allah ka kare mana mutuncinmu, Allah ka kare mana imaninmu, Allah ka tsare mana addininmu, Allah ka hoke mana aqidanmu, Allah ka ba mu fahimta addini, ka ba mu ikon aiki da abin da muka fahimta na daidai. Kurakuranmu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka tsare mana mazauninmu, ka tsare mana ƙasashenmu ya Allah, ka kare mana ƙasarmu, ka kare mana jihohinmu, ka kare mana wuraren zamanmu. Duk lungunan da musulmi suke zaune ya Allah muna roƙonka, Allah ka kai kariya can. Masu nufinmu da sharri suna bin mu suna kakkashewa, Allah muna roƙonka, Allah ka saukan musu da runduna ta da gare ka ya Allah. Allah ka yi mana maganin su, Allah ka kare mu, Allah ka kare mana dukiyoyinmu, Allah ka kare mana jinainan mu, Allah ka tsare mana wuraren zaman mu. Allah mai nufin mu da sharri, Allah ka mai da sharrin nan bisa kansa. Mai nufin mu da alkhairi, Allah ka haɗe mu cikin alkhairi da mu da shi baki ɗaya. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Waɗanda ke kai kowa neman addu'a gare mu, Allah ka san bukatocin su maza da mata, Allah ka biya mu kowa buƙatar ta alkhairi. Ya Allah, duk mai son wani abu gare ka, Allah muna roƙonka, Allah ka bashi. Mai gudun wani abu gare ka, Allah ka mai kariya, Allah ka mana kariya. Allah ka kama mana ga tarbiyyar ƴaƴanmu da matayenmu da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah ka hoke mana addinin mu, ka sa mu wanye da duniya lafiya. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن، فإن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.